Wata sabuwa: 'Yan ta'adda a ƙasar Mali sun fito da wani sabon salo na yaudarar al'ummar ƙasar, to amma duk da haka asirinsu ya tonu. Duk mai bibiyan abubuwan da suke faruwa tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso, lallai ya san 'yan ta'adda sun matsa ma wa'innan ƙasashe, inda suke yawan kai hare-hare domin su kifar da gwamnati su ƙwaci mulki. To amma Allah bai ba su sa'a ba. A kwanakin baya, idan ba ku manta ba, an kama 'yan ta'addan nan inda aka kama su a cikin motar gawayi, wanda kuma duk suka sa baƙaƙen kaya kamar masu saida gawayi, wanda a ƙarshe baccin jami'an tsaro sun zurfafa bincike sai aka gano cewar lallai 'yan ta'adda ne, ba masu sana'ar gawayi ba ne, wanda tuni aka cafke su. Sai dai wannan karan asirinsu ya ƙara tonuwa, inda suka zo kuma da wata sabuwar shiga, inda aka kama su sanye da kayan mata, sannan kuma sun yi shiga irin na mahaukata domin dai su samu su shiga ita wannan ƙasa ta Mali su yi ɓarna. Abin da zai baka haushi shine ko da wane lokaci za ka ga 'yan ta'addan nan suna fitowa da salo kala-kala domin su zalunci al'umma, amma za ka ga duk irin salon da suka fito da shi, to in Allah ya so ya yarda sai ka ga asirinsu ya tonu, sannan kuma an kama su. Maimakon tunda wannan harka na ta'addanci da suke yi a zahiri ba sa samun riba, kaga ya kamata a ce sun haƙura ne sun daina wannan harka na ta'addanci. To amma kwata-kwata taurin kai ya riga ya musu yawa, sun ƙi su haƙura. Kuma in Allah ya so ya yarda, duk kalar shigar da wayannan 'yan ta'adda za su fito da ita, to lallai asirinsu sai ya tonu kuma sai an kama su. Irin wannan shiga da suke na kayan mata, lallai sun taɓa yin sa a Najeriya, a jihar Katsina, inda wannan shiga da suka yi sun zo sun tadda jami'an tsaro akan hanya inda ake binciken ababen hawa, wanda a wannan lokaci aka ga lalle mota ɗaya cike da mata, wanda kuma jami'an tsaro a lokacin su ma sun ɗauka duka mata ne, wanda kuma a lokacin duk sun sanya hijabi a cikinsu, wanda aka bada umarnin cewar su fito. Suna fitowa, da yake sun san cewar lalle ba mutanen arziki ba ne, take yanke suka cire wannan hijabi inda suka buɗe ma jami'an tsaro wuta, wanda suka kashe mutane da dama. To shi yasa kake ganin yanzu duk wani harka da kake yi, duk wata shiga da za ka yi, za ka ga lallai 'yan ta'addan nan sai sun irin wannan shiga sun je sun cuci al'umma. Sai dai wani lokaci ana samun kuskure ko kuma son zuciya, inda za ka ga duk irin shigar da 'yan ta'addan nan suka yi, suka je suka yi ɓarna, to a ƙarshe sai ka ga wani lokaci gwamnati ta hana wannan abun kai tsaye. Kuma wannan abun da ake lallai ba ƙaramin son zuciya ne ba, domin yanzu 'yan ta'addan nan idan aka ce za a bi ta nasu, duk kalar shigar da suka yi suka je suka yi ɓarna, gwamnati kuma za ta kafa doka ta ce lallai ta hana yin wannan abun, to lallai za a hana abubuwa da dama, wanda kuma a ƙarshe sai dai a hana rayuwar duka. Domin dai dama mafi yawanci 'yan ta'adda an san in za su kawo hari suna hawa mashina ne su kawo hari a kansu. To amma a wani gurin za ka ga kwata-kwata an hana hawa mashin ɗin, wanda kuma za ka ga suna hawa mota. Wani gurin kuma za ka ga duk da an hana hawa mashin ɗin, wanda kuma dama da zaran an ji ƙaran mashin an san 'yan ta'adda ne, to amma duk da haka sai ka ga mashin ɗin za su hau, tunda suna ganin cewar lallai sun isa kuma su kawo hare-hare. Yanzu musamman a jihar Borno, musamman a Chadi, zaka ga duk lokacin da 'yan ta'addan nan za su kawo hari, zaka ga lallai suna hawa mashina ne, wanda kuma dama da ka ji ƙaran mashin to kawai kai ka san 'yan ta'adda ne. Kuma ko sojoji ne suka ji ƙaran wa'annan mashina sun san 'yan ta'adda ne, kuma a haka suke hawa suke zuwa ko da wani lokaci suke yin wannan barnan, ba su daina ba. Gashi dai kafin su samu nasara su ɗaya, su an samu nasara su biyu a kansu, amma kuma wannan aikin ɓarna kullum ci gaba yake. Abin da zai baka haushi shine mutane mafi yawanci yanzu idan ka tsaya kai nazari, zaka ga lalle kansu ya haɗu a aikin ɓarna, ba aikin alkhairi ne ba. Kuma da dama duk masu irin waɗannan abubuwan suna faso ne don su samu kuɗi, wanda kuma ya kamata da a ce 'yan ta'addan nan za su yi aiki da hankali. Duk wanda suke gani cewa lalle sun zama manya-manyan masu mulki a kowace ƙasa, ko kuma a'a manya-manyan masu kuɗi, su lura fa su gane cewar ba fa harkar ta'addanci ne ya kai su wannan matsayi ba, a'a harka ne suka bi na tsarin doka suka kai wannan matsayi. Wannan su ma inda za su yi tunani irin haka, lalle su aje makamansu su bi doka su zauna lafiya, to ni ina ganin duk wani mukami da suke so su samu lalle za su same shi. To amma za su ga su ina ai su hakan suna ganin kamar sun ci baya ne, wanda kuma su suna ganin cewar yanzu tunda sun riga sun samu dama na bindiga, to su fa suna ganin kamar cewar suna da ƙarfin da za su iya bugawa da gwamnati. To shi yasa ko da lokaci Bindiga take ruɗe su, za ka ga sun je sun kai hare-hare, kuma za su dinga canza shiga. Yau idan suka zo da wannan shigan, asirin su ya tonu, gobe sai su canza waccan shigan. A haka za su dinga yi, kuma za ka ga duk kalan shigar da suka yi, lalle a ƙarshe sai asirin su ya tonu, an kama su. Yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, dalilin 'yan bindiga akwai sana'o'i da dama wanda dubbannan al'umma suke cin abinci a cikin su, amma saboda 'yan bindiga sun yi irin wannan shigar, lalle an hana. Tunda yau za ka ga hatta almajiri mai bara, 'yan bindiga sukan yi shiga irin tashi, su samu guri su zauna wani lokaci da bindigogi hannunsu. Kuma wannan zaman da suka yi, a'a, suna nan ne suna fako su gashin ta ina ne jami'an tsaro za su bullo su kama su su kashe su, a'a, ko kuma a'a, ka ga sun yi shiga ta mahaukaci wanda kai zaka ɗauka lalle mahaukaci ne, nan ko ba mahaukaci ne ba. Musamman 'yan Boko Haramun suna da bama-bamai a jikinsu, wanda kuma wannan shigar da za su yi wani lokaci su shiga cikin bola, a'a, za su shiga ne kawai domin su aje bama-bamai, wanda duk wanda tsautsayi ya sa ya gito wannan guri ya ɗaga da shi ya kashe shi. Tunda kuna gani a jihar Borno abin da ya faru saboda har-hare na 'yan Boko Haramun da suke ta kaiwa ko da wani lokaci, kuna gani aka hana sana'ar jali bola, domin da dama za ka ga 'yan Boko Haram ɗin nan sukan ɗauki bama-bamai su je su aje cikin bola. Dalilin haka sai ka ga idan mutum ya je na tsince a bola, ko kuma a irin motar gwamnati ta je ta kwashe wannan bola, a ƙarshe sai ga bom ɗin nan ya tashi da ita. Wani lokaci kuma a'a, za ka ga idan ana sallah ne a masallaci, a'a, da magariba ne, a'a, na asubahi ne, sai su je su kama sahun gaba, wanda kuma za ka ɗauka cewa lalle za a yi sallah da su ne, wanda kuma za ka ga wani lokaci sun zo da waya, wanda kuma idan ka ƙare mata kallo sai ga a'a, ba ainihin waya ne ba, bam ne mai ƙira waya, sai su aje shi, wanda kuma sai su kaman za su fita su dawo, wanda da zaran sun fita ɗin nan a ƙarshe kawai sai da aji bam ya tashi. To lalle suna bin irin wannan salo kala daban-daban, domin yanzu kuna ganin ko cikin watan azumin da ya gabata a jihar Borno, irin mummunan harin da su wa'annan 'yan ta'adda suka kai, saboda tsabar son zuciya suka je suka kai hari inda suka jefa bama-bamai cikin kasuwa, bam akalla guda uku suka tashi, inda a wannan lokaci sun kashe mutane sama da 1000. Sai dai babban abin da ƙara ɓata mutane rai a wannan lokaci, mutane da dama suka fito suka kokanta cewa lalle suna buƙatar a kawo musu ɗauki, amma kuma a ƙarshe sai ministan tsaro ya fito ƙuru-ƙuru ya ce lalle wannan hari da ake cewa an yi a jihar Borno lalle ba gaskiya ne ba, a'a, tsohon bidiyo ne aka ɗauko ana yaɗawa, wanda kuma da dama irin wannan gaskiyar da ake ɓoye ma mahukunta, to lalle shi yasa kake ganin kullum talakawa suna shiga cikin wahala. Tunda yanzu gashi nan kwasan cewar zaɓe ya gabato yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, amma za ka ga talakawa yanzu ba hankalinsu yana kan wannan zaɓe ne ba, a'a, su dai babban gurin su shine lalle a tabbatar da cewa a ƙasar nan tamu Najeriya an samar da tsaro 100%. To amma kuma abin da zai baka haushi shine za ga su 'yan siyasa lallai ba fa ta talakawa nan suke ba, a'a, ta zaɓen da suke yi shine kawai su dai su samu lallai su ƙara zarcewa karo na biyu. Wanda kuma inda ce yanzu kamar yadda talakawa lallai suke fama da matsala na rashin tsaro, a ce masu mulkin nan yanzu idan su zarce lallai za a samar da tsaron nan 100%, to kaga talakawa ba su da matsala. Wanda da a shekarun baya da suka wuce, kamar shekaru 20 baya, kwata-kwata ba ganin ana maganar cewar talakawa suna buƙatar maganar tsaro, a'a, zaka ji ana buƙatar ruwan sha ne, ko ka ji ana maganar wutan NEPA. Wanda kuma za ka ga irin wa'annan abubuwan yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya kullum abubuwan suna ƙara lalacewa ne. Tunda yanzu za ka ga da dama musamman mutanen mu na ƙauyuku, dama can za ka ga makarantu bai ishe su ba, asibiti bai ishe su ba, ruwan sha bai ishe su ba, kuma sai aka ce yanzu ga wannan matsala na rashin tsaro na 'yan bindiga, wanda dama za ka ga yanzu wasu ƙauyukun lalle ba za su iya zama cewa lalle babu jami'an tsaro ba. Dole ko da wani lokaci in dai ana son su zauna a wannan ƙauyuku nasu, to dole fa sai jami'an tsaro sun zauna a wannan ƙauyuku. Daga da kuma jami'an tsaro lalle suka kwashe ina su ina su suka bar wannan ƙauyuku, to za ga su ma wa'annan mutane dole su kwashe ina su ina su su bar wannan ƙauyuku. Abin da ke faruwa fa kenan da dama, musamman mu a nan ƙasar tamu Najeriya, wanda kuma yanzu irin wannan hare-hare na ta'addanci musamman za ga ya fi yawa a ƙauyuku ne ba a cikin gari ba. Abin da zai baka haushi, wanda da ko da wani lokaci ana ganin cewa lalle dan birni lalle shine ya waye, duk wasu abubuwa lalle sa cikin gari, to amma abin yanzu ya riga canza. Abin da zai baka mamaki, su dai wa'annan bama-bamai da ake hada da bindigogi da duk wani kayan yaƙi, za ga daga cikin gari ne ake haɗawa, amma kuma abin da zai baka haushi shine sai ka rasa ta wani hanya ne ake ɗaukar wa'annan kaya a ɗauke su har a shiga da su daji, jami'an tsaro ba sani ba. Wanda da a da muka sani cewa lalle gwamnati ita kaɗai ne ke da makami, to amma yanzu abubuwan sun riga sun yawa, wanda talakawa su ma yanzu sun riga sun mallaki makami, wanda za ka ga ɗan abu kaɗan ne sai ka ga lalle jama'a sun kama kansu suna ta kashewa saboda tsabar hauka da rashin hankali. Yanzu za ga ko faɗan kabilanci ne ake yi, musamman za ga da Hausawa da wasu kabila, sai ga an kama Hausawa ana ta kashewa, saboda za ga su waɗancan kabilan lalle sa da bindiga, amma mafi yawancin Hausawa mu za ga ba su da ikon ɗaukar bindiga. Wanda mu kuma mafi yawancin Hausa abin da ke mu shine munafici daga cikin mu. Za ga ko da mutum yana da ikon da cewa lalle zai riƙe bindiga a tsari, zai bi tsarin doka ya riƙe ta, to amma duk da haka za ga sai an shirya mishi makarkashiya inda za a ce lalle ya mallake ta ne domin ya je ya ta'addanci, wanda kuma a ƙarshe za ka ko da an bashi dama ya riƙe.
Ta za ga sai an samu munafukai wanda za su je su gaya ma jami'an tsaro cewa ana harkar ta'addanci ne idan har sun da wannan bindiga, wanda kuma a ƙarshe a zo a ƙwace ta, wanda kuma wanda za su je su yi wa'innan munafucin mafi yawanci kuma dama su ne 'yan ta'adda, wanda kuma suna nan a ɓoye ne, ba san cewa lallai su ne 'yan ta'adda ba. Su ne za su je su kai wancan sukan, a ƙarshe sai an raba ka da wannan makami, kuma a ƙarshe sai ga cikin kwana ɗaya, biyu ko uku, a ƙarshe kuma 'yan ta'adda sun zo sun sace mutum. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Cikin 'yan ta'adda masu zuwa Mali, dabara ta kubce musu, sun koma shiga tuwahin mata, suna ɗaura zanunuwa suna shiga cikin Mali. Amma duk da haka nan sojojin Mali suna kama su. Me yasa? Saboda dubara ta kubce musu. Fara ana shiga motar gawayi, an ka bar wannan, kuma an ka shigo cikin ana ɗauka zanunuwa na mata, ana shiga, a shiga cikin gari a yi cuta. Amma duk da haka nan sai an kama su. Mutum shina cewa shi ɗauki minista kuma shugaban ƙasa, ku dibin ku samu wurin da za ku shiga ku cutar da al'umma. Wannan ba zai taɓa yiwuwa na ba. Na rance da Allah, yadda alƙawali ya ce sai ya tsaya kan 'yan ƙasar shi, ya ba 'yan ƙasar shi sun ji daɗi da rayuwarsu. Wai wani ya yi tsammanin ya shiga, wannan ba zai taɓa yiwuwa na ba. In kuna haƙuri, ku yi haƙuri kawai. Dabara ta kubce muku, ku yi haƙuri. Kun shiga zannuwa an gane ku, kun shiga motar gawayi an gane ku, to na me za ku tsaya kuna yi? Kenan duk ba wannan na ba. In kuna zaman lafiya ku zamna, ku ci gaba da sharar la famille, abin da muke.
Salamu alaikum, kun tashi lahiya da dama, ya gari? Ku yi sharing, ku yi partage, muna tare insha Allah. Ala kulli halin, ina so in yi magana akan 'yan bidiyon da na yi jiya. Na ga wasu sun yi bidiyo ne, masha Allah. Mu yi wani kira kuma masha Allah, kira nan ya karbu ga autorité. Autorité mai albarka tana sauraren talakawanta, abin da talakawa suke so shine za a yi musu. Ina son in faɗa ma mutane duka waɗanda sun kawo korafi, population d'Agadez sun ka ce sunan da an ka sa musu na Abzin bai burge su ba, ba su son a sa musu Abzin, parce que su jihar su suna biyu ne a gare ta. Daga Agadez sunan da an ka sani wanda ya yi shekara 4000, sai Ayir, shi kuma suna na Layir, sai yana son wanda ya kai shekara 3000 ko wani abu. Insha Allah wannan korafi ya karbu. Don ina kiran mutane, korafi na wannan waje ku wuce shi bisa réseaux sociaux. Insha Allah autorité kinku sun karbi kiran ku, sun saurari population d'Agadez, sun saurari mutane Agadez. Insha Allah sunan da kuke so shine za a sawa. Ayir ko a barta Agadez shine za a sa muku insha Allah. Labari na gaske nika baku, ba na jita-jita ba. In Allah ya yarda kenan wannan débat duk mai yin ta bisa réseaux sociaux shi wuce ta, da ku kara yin bidiyon ne akan ta, wuce wannan wuri insha Allah. Suna Agadez shi na nan, in Ayir ake so a sa shine za a sawa. Dama iko mai sauraren talakawa ne shi a iko. Dama da an ka yi kira, ba a kira wani mutum ba, ba a kira wani talaka wanda bai iya ma ci da kan shi ba, ba a kira wani talaka wanda ko garin su ma bai san da shi ba. An kira ya iko, an ka ce abin da an ka yi nan a gyara. Kuma masha Allah iko nan ya saurari abin da an ka ce za a gyarawa. Kuma insha Allah sunan da kuke so za a sawa. Za a bari Agadez ko a sa muku région de l'Aïr. C'est fini pakat. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Vive CNSP, vive le Niger en général, insha Allah. Muna tare.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.